Kuma daga cikin abin da muke jan hankalin mutane muke magana akai shine a gaba ɗaya sharar nan a wata awa 4 ne. Muhalli a cikinsa ake samun komai, duk abin da muke na rayuwa a cikin muhallin da muke samu.
Kuma muna ƙara yaba wa mai girma gwamna a Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi da dama da yake bayarwa wa dukkanin jami'ai da suke alaƙa da gwamnati.
Farko Rabbul Arshi ne a gaba, sai sako manzo ciki in yaba, domin waƙar nan ta ja a gaba, in ɗauki kwari in sa.
To alhamdulillah, mai girma gwamna ya bada muhimmanci wannan ma'aikata na BASEPA bisa tsaftar muhalli da ake yi na kowane wata fiye da gwamnatin baya da ta wuce. Ya ba da muhimmanci sosai kuma ya samu jagora, especially kamar daraktan mu DG, ya ba da ƙarfin gwiwa sosai mu wannan lamari. Abubuwa yana tafiya yadda ya kamata. Abubuwan da bamu da shi na kayan aiki, an yi ƙoƙari an kawo mana su, kuma muna aiwatar da aiki yadda ya kamata. Abubuwa kuma suna tafiya yadda ya kamata gari.
Ba ana shara ba ne, sharar ake yi. Abin da ake nufi da sharar shine kowane wata a ƙarshen wata akwai ranar Asabar. Wannan ranar Asabar ita muke amfani da ita don hukumar BASEPA ta fito da sauran ma'aikatu gabaki ɗaya da muke da alaƙa da su, mu fito mu tabbatar cewa an yi shara a cikin fadar jihar Bauchi. Ba fadar jihar Bauchi kaɗai ba, daga watan da ya gabata mun zaɓi wasu ƙananan hukumomi da mun fara da su, wanda kuma watan da zai kama zuwa watan 11 kenan, muna sa ran insha Allah kuma za mu tabbatar cewa duk ƙananan hukumomi guda 20 na jihar Bauchi an yi shara kamar yadda ake yi a nan gari. Yadda tsarin sharan yake shine daga ƙarfe 6 na safe har zuwa ƙarfe 10 na safiya. Ba ma so mu ga motoci suna yawo, ba ma so mu ga duk wani abin hawa yana yawo. Matukan baya cikin abin da muke kira essential services. Essential services ɗin nan su ne misali motocin da suke ɗaukar marasa lafiya ko ta gawa, misali ambulance ambulance kenan, da kuma kamar likitoci da ake buƙatar services ɗinsu a gurguje a wajen aikinsu. Da jami'an tsaro, su ma jami'an tsaro wadda tabbas suna aikinsu ne na duty a wannan lokaci, su ne kawai muka ba su dama su je wuraren ayyukansu. Kuma daga cikin abin da muke jan hankalin mutane muke magana akai shine a gaba ɗaya sharar nan a wata awa 4 ne. Muhalli a cikinsa ake samun komai, duk abin da muke na rayuwa a cikin muhallin da muke samu. So babu dalilin da za a ce mutum ya biya da awa 4 kadai a wata guda a cikin abin da komi da abincinsa da abin shansa da rayuwarsa duka akai yake, ya ba da awa 4 kuma sai a ce an samu matsala.
Kuma muna ƙara yaba wa mai girma gwamna a Sanata Bala Abdulkadir Muhammad Kauran Bauchi da dama da yake bayarwa wa dukkanin jami'ai da suke alaƙa da gwamnati wurin ganin sun gudanar da ayyukansu ba tare da an samu wani matsala ba. Na farko muna ƙara godiya musamman wa shi shugaban hukumar tsaftace muhalli na jihar Bauchi bisa ƙoƙari da himma da na ga ya bayar wurin ganin cewa jama'a sun fito wurin ba da haɗin kai ma harkar tsaftace muhalli a wannan lokaci da ake kai. Kuma a daidai wannan lokaci mun zagaya lungu da sako a cikin garin Bauchi. Ni kaina tare da 'yan uwana kansiloli na karamar hukumar Bauchi mun zagaya tare da haɗin gwiwa na shi DG BASEPA. Mun ga yadda al'umma suka ba da haɗin kai wurin tsayawa da kula da zirga-zirgar ita kanta ta tsaya, kuma harkokin kasuwanci ya tsaya. Wannan yana daga cikin haɗin kai da al'umma suka bayar.
Farko Rabbul Arshi ne a gaba.